Rahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barka da shigowa Digital Hustle Hausa YouTube. So a wannan bidiyon na kawo update dangane da Wcoin airdrop. Kamar yadda suka sanar mana cewa kwanakin baya za su yi listing a 25 January 2025, but amma ba su yi listing ba. Me yake faruwa? So idan kuka shigo cikin Wcoin, za ku ga cewa a nan ga wani sabon features da suka kawo a tsakiya. Idan ka taɓa, za ka ga cewa sun ce "Wcoin pre-market coming soon", suka sa question mark a nan, sannan a ƙasa suka sa "in progress". So idan muka koma cikin community na Wcoin, za mu ga cewa akwai wani posting da suka yi, suke sanarwa, wanda suka yi shi a 25 January. Ok, ranar da suka ce za su yi listing a baya. A nan suna cewa "Wcoin NFT pre-market is coming." Suka ce "Mates, the Wcoin ecosystem is moving forward. We are excited to launch the Wcoin voucher pre-market in a few days." So sun ce suna farin cikin ce sanar da mu cewa za a fara Wcoin voucher. Ok, za a fara sai da voucher na Wcoin. Ok, yana nan zuwa. Sa'an nan a nan suna cewa "Exchange Wcoin for vouchers, trade vouchers on getgems.io, convert your voucher into Wcoin tokens at the TGE." So sun ce mutum zai iya a ɗaukan Wcoin ɗin shi ya mai da shi voucher, ya yi exchanging ɗin shi. Sa'annan kuma za ka iya trading ɗin voucher, ok, a wannan site mai suna getgems.io. Sa'annan kuma za ka iya converting ɗin voucher, ok, into Wcoin tokens yayin da idan an yi TGE, an yi listing. Ok, so ko da misali baka yi Wcoin da yawa ba, airdrop ɗin baka yi participating sosai ba, so za ka iya zuwa pre-market ka siya voucher wasu adadi wanda za su fitar da tsarin nan gaba. Maybe a ce duk ƙwaya miliyan 2 ko miliyan 1 shine voucher ɗaya. So idan sun yi, in ka siya, yayin da idan an yi TGE, an yi launching, ok, suka yi converting, za ka iya sai da Wcoin token based on price da yake a kasuwa. Sa'annan a ƙasan nan suna cewa "Now about the listing." Ok, yanzu game da listing, "To secure the best condition for the Wcoin, okay, the listing date has been adjusted to 25th February. This extra time will allow us to make the launch even stronger, brighter and more successful." A nan sun ce dangane da listing, sun matsar da shi zuwa 25th February, watan 25 ga watan biyu da za mu shiga kenan. So wannan ɗaga lokacin kuma shi zai ba da dama domin a yi listing, ok, mai inganci, sa'annan kuma ya yi nasara. So a nan ƙasa kuma suna cewa "We know delay can be frustrating and we truly appreciate your patience." Suka ce sun sani cewa jinkiri, delay, ba shi da daɗi, but amma suna mana godiya bisa wannan haƙuri da muke yi akan wannan project ɗin. So wannan jinkirin ta wani fuska kuma zai iya yiwuwa cewa domin su ƙara inganta system ɗinsu tsaro, ko kuma domin su ƙara inganta tokenomics ɗinsu. So komai dai zai iya kasancewa. So fatanmu dai Allah sa mu amfana a wannan project na Wcoin. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mu like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update akan airdrop za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.